Kamar yadda Hausawa kan ce, inda ranka babu irin abin da ba za ka ji ko ka gani ba. Dalilin wannan magana dai shine wata mata a Amurka ta tilasta wa jami'an wani jirgin saman Southwest Airline wanda ya tashi daga Houston zuwa Columbus da Ohio yin saukar gaggawa a yankin Little Rock, Arkansas, a yayin da ta yi ƙoƙarin buɗe ƙofar jirgin da ƙarfin tsiya ana tsaka da tafiya. Matar, wadda aka yi ta rikici da ita wajen hana ta ta buɗe ƙofar jirgin, ta yi ikirarin cewa wai Yesu ne ya ba ta umarnin ta buɗe ƙofar jirgin a wannan lokaci. Wasu bayanai daga kotun Arkansas sun ce matar mai shekaru 34 ta nufi kujerar baya a cikin jirgin, inda ta riƙa kallon ƙofar da ake amfani da ita wajen yin fitar gaggawa. A cewar kotun, ɗaya daga cikin jami'an jirgin ya yi mata bayanin cewa ta shiga ban ɗaki idan amfani za ta yi da shi, ko kuma ta zauna, inda shi kuma wani daga cikin ma'aikatan jirgin ya bayyana wa kotun cewa matar ta tambaye su cewa tana so a buɗe mata tagar jirgi, amma a lokacin da ta ji an ba ta amsar da bata yi mata ba, sai ta yi ƙoƙarin buɗe ƙofar jirgin da ƙarfin tuwo. Wasu bayanai sun ce a lokacin da ake ta rikici da matar akan sai ta buɗe ƙofar jirgin, yana nisan taku 37,000 tsakaninsa da ƙasa a can sararin samaniya. Wani fasinja wanda ya gane wa idansa abin da ya faru ya bayyana cewa a lokacin da matar take ƙoƙarin buɗe ƙofar jirgin, shi kansa ya yi ƙoƙarin ya taimaka a tsare ta, inda suka riƙa kokowa da ita har ta gantsara masa cizo a cinya. Wasu bayanai kuma sun ce a lokacin da aka hana matar buɗe ƙofar jirgin, sai ta fara dukan kanta tana cewa wai Yesu ne ya gaya mata ta tashi zuwa Ohio, kuma ya ce mata ta buɗe ƙofar jirgin. To Allah dai ya tsare dukkanin ma'aikatan jirgin da fasinjojinsa a yayin da ya yi saukar ba girma ba arziki a yankin Little Rock, Arkansas, inda ita kuma matar aka kama ta tare da gurfanar da ita a gaban kotun Arkansas. To da fatan Allah Ubangiji ya kiyashe mu shiga jirgi da irin waɗannan fasinjoji wanda suke neman kawo matsala a cikin jirgin sama. Amin summa amin.
Ke da kike zazzaro ido, kila ke ma bori. Kai! Kila ke ma bori kike. Idan kai bori kake koko in ke bori kike, ki fito ki ga bori su. Shi ke raba gare da ma cikin yan bori su. Da rani bori yake bazara, ma bori yake daka, ka bori yake bare kuma yau damina sa'in bori yan sule. Sule bakin bori sule. Sai mata ta ce, shata leƙa ɗaka kaga kayan borin sule. Sana abokin nan na kasule da kayan bori yake. Abokin nan na kasule da kayan bori yake. Kwana bori na kan da zakin bori sule. Kwana bori na kan da zakin bori sule. Sarkin bori sule. Ya haɗa kuwa ya hau barha da ya filani mai konkuna. Sule kullum bori yake. Sule kullum bori yake. Ga wani ya ja sule, wani ya taɓo sule, in na tura mashi, ta tsoce ya kafa, ta tsoce hannuwa, yana tafiya jirkice na ce mashi miye ruwan kai ne ka taɓo sule. Sai na ce mashi misha ruwan mu kai ne ka taɓo sule. Zakin bori na kan daji kan dada sule. Fana bori na kan daji kan dada sule.
Shi ana yi sule idan dai moriye.